Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 51. Shiru yayi yana kallonta, ta sakar masa murmushi ta shige, sai kuma ta leƙo. So nake ka zamo adali yaya, amma ba korarka nake yi ba. Ayusha na son Abu Sufyan fiye da tunaninsa. Good night. Jingina da ƙofar ta yi bayan ta kulle, hawaye mai ɗumi ya sauko mata. Ta jima a wurin zuwa can ta kashe wutar falon ta nufi ɗaki. Ta kammala shirin bacci ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta cike da kewar mijinta. Washe gari tana idar da sallah ta tura wa Maryama saƙo. Lokacin tana kwance kan ƙirjin Abu Sufyan tana roƙonsa ya ƙyale ta ta shiga kicin akan lokaci. Saƙon na shigowa Abu Sufyan ya ɗauki wayar. Ganin daga Ayusha ne sai ya buɗe. Kada ki yi wahalar shiga kicin, zan tanadar mana a nan. Kin ji, to an hutar da ke. Sai ki kwanta ramakon bacci kafin mai boy ya tashi ya hana ki hutawa. Ko kuma babansa ya hana ni ba? Dariya yana jan sililin gashinta. Allah amma ina ganin nan gaba sai ka ƙaro mace ta uku saboda fitinar ka ba za mu iya da shi ba. Kun ishe ni wallahi, ba zan so na ƙaro wacce za ta raba min kanku ba. Ku dai ku yi ta haƙuri da ni, wata rana zai zama tarihi. To Allah ya ba mu juriya. Amin. Sleep madam, ko in sa ki na dole. Ƙanƙame shi ta yi tare da kulle idanuwa, ba jima ta soma sauke numfashi. Ƙarfe 9 saura suka farka, a tare suka yi wanka suka fito falon. Abulkairu suka tadda ya yi kace-kace da falon. Taimaka mata ya ta gyara wurin sannan ta tafi da shi domin yi masa wanka. Ko da ta dawo ta cimma Ayusha ta kawo mata breakfast amma ba ta wurin. Ina take? Ta wuce school. Oh, to mu karya na wuce ni ma kafin lokacin shiga lecture yayi. Okay, ta mu je. Bayan sun gama ya sauke ta a makaranta ya wuce wurin abokin kasuwancin Sale Amin. Daga nan zai leƙa aminin kirki Ayuba sai ya yada zango a ofis ɗin Muhammad. Sun fito first lecture suna zaune a inda suka saba zama. Aisha ta dubi Maryama ta ce, ya kamata ki tambayar mana mijinki, mu je Katsina cikin this week. Gaisuwa saboda Anti Salima ba za ta ji daɗi ba a ce cikin mawa wanda ya je. Wallahi tun kafin ya dawo nake roƙonsa amma ya ƙi amincewa. Zan roƙi Abba anjima insha Allah zai amince. Kin ga dole ya bar mu waje tunda Abba ya sanya baki. To Allah ya sa ya amince. Amin. Kin sha girki little. Wai girki kamar ta dafa wani abin a zo a gani. Wallahi ya fi gaban yadda ke ɗaukansa. Dan na ji daɗin karamcin nan kuma ina godiya Allah ya bar ƙaunar mu tare da haɗin kanmu har gaban abada. Amin ya rabbi. Amma su nake ganin ni ce ya dace ne miki wannan godiya. Domin kima abin da ba zan iya mancewa ba. Shi yasa a kullum na sanya goshina dan bautar Allah sai na ambace ki Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi duniya da lahira. Amin little. Na amince ƙaunarki gare ni ba mai misaltuwa ba ce. Allah ya amsa tare da ke. Amin addu'uwar gidan Abu Sufyan mai halin girma wacce take yare sauran mata a ɗabi'un 'yan babban gida. Rukayya ta furta cikin yi mata jinjina da hannu. Dariya suka sanya. Aisha ta zaro tuke sabbi dal ta cilla mata a fuska. Bilkisu ta tare zuwa hannunta tana cewa, kaga kishiyoyi masu haɗin kai da ƙaunar juna bisa amana. Yadda aurenku ya zo cikin mamaki, haka zaman ku shi ma yake tafiya bisa mamaki. Wanda sami irin ku sai an tona. Kai, ina jin kaf zamanin nan ban jin za a samu abokanan zama masu haɗin kai da gudun ɓacin ran ɗan uwansu kamar ku ba. Lalle Abu Sufyan ya zama ɗan gata kuma shalilan zuƙa-zuƙan mata masu cikar sati. Haiba, farin ciki, cikar buri kuma alfaharin kowane ɗa namiji. To ya mallaki kamar ku a matsayin matansa na sunna? Wannan karan a tare suka watsa wa Bilkisu kuɗi wanda ba su san adadinsa ba. Ai kamar da suke kusa da su suka sanya tafi da shewa sosai. Mutane da yawa sai a lokacin suka san cewa su ɗin kishiyoyi ne. Sun ci gaba da bawa junansu kulawa babu nuna zafin kishi. Duk da suna jin zafin amma suna dannewa. Dawowa Abu Sufyan da watanni 2 kowa ya gane Ayusha na da shigar ciki na watanni 3. Ta sha mamaki da sakamakon ya fito domin ta san a haɗuwarsu na farko rabo ya shiga. San bata san hakan na iya faruwa ba sai da ta gani a kanta. Tana shan wahalar laulayi, Abu Sufyan da Maryama kowa ji yake da ita kamar ya cire mata laruran ya dawo da shi jikinsa. Babu ma idan suka ga tana kukan ciwon baya da mara. Ami da kanta ta zo ta ɗauke ta saboda ko Maryamu ta mai da hankali kan karatunsu. Cikin ikon Allah cikin na shiga watanni 5 sai laulayin ya ragu har ta soma zuwa school. Ganin haka Ami ta dawo da ita. Zama da suke yin sa dukkaninsu uku mai cike da girmama juna. Abu Sufyan ya zama shalele domin duk ɗakin da yake rasa gane wacce tafi ƙaunarsa yake yi. Don burin kowace ganin farin cikinsa, sannan ba wacce take yin zancen ‘yar uwarta domin ɓata ta a gare sa, sai dai yabanta da nuna masa wani abu da ta yi na jin daɗi.
Shi yasa shi ma ke kyautata musu. Da sun nema zai yi musu wani zubin ma kafin su nema zai ba su. Hakan ya ƙara masa martaba ainun. Lokacin da cikin ya kai wata 7 sai ta kuma samun lafiya sosai. Ranar Juma'a da yammaci, Bilkisu ta haifi ɗiya mace mai kama da su Maryama. Aikan murna wurin su ba a magana. Sai roƙon Muhammad Maryama ke yi wa a yi mata takwara ne tunda ita ta biyo. Jiya haka ita ma Ruƙayya ta ce sai da a yi mata, ai ta fi kama da ita. Rigimar nasu ya ba mu Ayusha dariya. Shi da Muhammad kallon su yake ya kasa cewa komai. Duk ku yi shiru, yanzu zan raba gaddama. Shiru suka yi suna kallon ta. Yaya Muhammad, ka amince in raba? Eh, ya amsa yana kallon ta tare da sauraron abin da za ta ce. Ɗiya dai Ammi za a yi wa takwara, tunda dukkan kamannin da kuke gardama, ai Ammi ta san muku ne. Don haka sunan ɗiyanmu na Zainab. Ai kin gama magana Little, Allah ya raya mana ita bisa sunna. Amin adda, lallai Aisha kin iya raba gardama cikin sauƙi. Siririyar dariya ta ta kalli Muhammad ta ce, ya dai big brother, ban ji ka ce komai ba, ko zaɓin na bai maka ba ne? Alhamdulillah. Tsaban mamakin yadda kika cinko abin da ke ruhina ne ya hana ni motsi. Wallahi dama Amina niyyar yi wa takwara, tunda scanning ya nuna mace za a haifa. Wow, sai ni yar baiwa Ayusha. Suka ƙyalƙyale da dariya cike da jin daɗi. Ita dai Bilkisu barci take bata san abin da ake yi ba. Bayan watanni 2 cikin Ayusha ya yi girma. Ranar Laraba ana saura kwana ɗaya EDD ɗinta ya cika. Tunda ta idar da sallar asuba take jin wani ruwa mai ɗumi na zubo mata kamar fitsari. Kuma ba shi ɗin ba ne. Jin baya fita da zafi sai ta ki faɗa wa Abu Sufyan domin a sashin ta yake. Har misalin ƙarfe 10 na safe abin bai daina zubowa ba. Har misalin ƙarfe 10 abin bai daina zubowa ba. Har misalin ƙarfe 10 abin bai daina zubowa ba. Lokacin Abu Sufyan ya fita kuma har lokacin ba ta jin zafin komai. Sai da abin da ta lura cikin ya rage girma ya yi ƙasa. Sannan tana jin motsawar bebinta a ƙasan marinta fiye da kullum. Bayan ta gama gyara ko'ina ya yi tsaf, sai ƙamshin turaren wuta ke fitarwa mai daɗin shaƙa. Sai ta zauna a falon. Zaman ta ke da wuya ta ji tamkar ta tsoma mazaunanta saman ƙaya. Haka ta ji sukar abin ta durƙushe ƙasa tana cije lips. Kafin wani lokaci ruwa ya soma kafin wani lokaci zufa ya soma karyo mata. Ya hayyu ya ƙayyamu. Take ta maimaitawa cikin juya kai tare da jijjiga shi. Cikin ƙarfin halin da ta ji ciwon ya lafa mata, ta miƙe ta shige ɗakin Abu Sufyan tunda ya fi kusa. Lura ta da ruwan da ke zubowa ya koma mai kauri kamar majina yake fita, wanda idan ya karta yayin fitan nasa sai ta ji wanda idan ya farta yayin fitan nasa sai ta ja dogon salati da ƙarfi. Cikin ikon Allah sai ga Maryamu ta shigo. Jin salati ya sa ta nufi ɗakin da gudu. Ganin halin da take ciki sai ta soma kuka ta iso gare ta cikin sassarfa. Ta ɗago ta amma ta zame cikin sarƙewar murya ta ce, "Cire min pant, ina jin wani abu na turo min." Cikin hanzari ta zare mata pant ta fice da sauri tana cewa, "Bari in gyara fakin domin kafin a kira Hamma ya zo mun kai asibiti." Fitar take da wuya ta soma jin abin da ke turowa na ƙara matsowa. Cikin rashin sanin me take ta soma kiran sunan Ummi. Nishin da take yi ne ya ƙaru. Ba za ta ce ga abin da ya faru ba, ta dai ji kukan bebi ne ya cika ɗakin. Daidai da shigowar Maryama tare da Rukayya. Cikin matuƙar mamaki suke dubanta. Tana kwance idanuwanta lumshe sai cin hamdala take yi cikin ranta. Jin motsin su yasa ta buɗe idanuwa ta saka musu murmushi. Suka ƙaraso da sauri suna ta jera mata sannu. Rukayya, kira mana Maman Madina. Dakta ce wacce ke da babban famasi. Ba sa da nisa don maƙotan juna suke. Ta amsa tare da ficewa. Ba jimawa suka shigo. Daktan ta yanke cibi ta gyara ta, Ayusha tsaftai. Da abin da ya dace sai da ta yi mata. Ta yi mata duk da ƙaruwar da ta yi. Duk abin da ya dace har da stitching ta yi mata duk da ƙaruwar da ta yi ba mai yawa ba ne. Ta goge yaron da zaitun su kuma suka gyara wurin da ya ɓaci. Ɗakin ya fito fes da shi. Ami da Abu Sufyan a tare suka shigo. Ami ta jinjina wa Ayusha akan ƙoƙarin da ta yi na haihuwa a gida. Cikin ƙanƙanin lokaci an wanke yaron. Mamansa ita ma ta ɗaure jiki ta shirya. Ba ɓata lokaci Abu Sufyan ya kwashe su zuwa gidan Ami bisa umarninta. Sai 10 dare suka koma gida kuma har suka baro gidan bai sami keɓewa da Ayusha ba saboda mutane sun cika ɗakin kuma yana jin kunya ya ratsa su. Hamma an zama dattijo. Ta farta cikin dariya. Murmushi ya ce Saura ke nake tsimayi, ki haifo min takwarar Abbi, tunda Little ta haifo Abu. Hamma, haihuwa da wuya, Allah yana bani tsoro, shi yasa komai marinta bana yi. Allah zai kawo miki mai sauƙi irin na Little. Haka dai kake gani, kamar sadaka aka bata, to wallahi ita kaɗai ta san me ta ji. Ke dai kai raguwa ce. Eh, na yadda inda wurin haihuwa ne. Dariya ya sanya ci gaba da tsokanarta tana kare kanta. Rukayya da ke gidan baya tana ta yi musu dariya. Taron suna ya ƙayatar, 'yan Katsina sun zo har da 'yan Maraɗi, hatta da matar Abin da ta zo ita da Abu da yaranta huɗu. Kyautar matsayin gidan da ke garin Maraɗi, Abu ya bamu takwaransa Yusuf, wanda suke kiransa da Hamdan. Bayan an sha shagalin suna, kowa ya watse. Ami ta ci gaba da kula da ɗiyarta tare da yaronta mai kama da Abu Sufyan. Duk bayan kwana 2, Maryamu take zuwa duba su. Shi kam Abu Sufyan kullum sai ya zo kafin ya tafi ofis, in kuma ya dawo sai ya biyo nan kafin ya isa gida. Ta kammala wankan jego lafiya. Ranar ta yi 40, Ami ta kai ta airport ta wuce Katsina. Sai da ta isa, Abu Sufyan yake samun labari. Sanda ya je da ƙudurin ɗaukanta su wuce gida. Ami ke sanar mishi, ta kuma tabbatar masa da umarnin Ummi ne, ba gaban kan Ayusha ba ne. Duk da Ami ta sanar masa Ummi ta ce, duk da Ami ta sanar masa Ummi ce ta ce a turo ta, amma sai ya ɗauki fushi da Ayusha, domin ya ce da haɗin bakinta da sa ranta aka yi masa iko da mata. Fushi sosai yake yi da ita, wanda Maryamu ta yi ta yi iyayenta domin ta fahimtar da shi, amma ya ƙi fahimta. Kwananta 4 da zuwa, amma ya ƙi kiranta, in ta kira shi kuma ya ƙi ɗauka. Yau ma kiransa take yi, amma har ta kira su uku bai ɗaga ba, sai kawai ta saka kuka. Ummi ta shigo tana tambayar ta abin da ke damunta. Kai tsaye ta sanar mata, bata ce komai ba ta fice. Kiran wayarsa ta yana gani gaban sa ya faɗi. Assalamu alaikum, Ummi, an yi lafiya? Lafiya lau, isasshe. To ka zo gobe ka ɗauki matarka tunda ba in sana ci arzikin ganin ta ba. Don Allah Ummi ki yi haƙuri. Na ce dai ka zo ka ɗauke ta gobe, shikenan ko? Wayyo Ummi, na bar miki ita. Allah ya saki maido ta da kanki. Zancen kake so abu, ina jiran ka. Ta datse kiran ta koma wurin Ayusha ta ce. Ta datse kiran ta koma wurin Ayusha ta ce, share hawayenki takwara. Gobe yana nan zuwa ku wuce gida. Ummi, na ɓata miki rai ko? Ko ɗaya. Kawai na yi tunanin gara ki koma saboda karatunki. Dan na ji Aminku ta ce wannan satin ku koma. To Ummi, shi fa yaya abu fushi yake yi da ni. Dan Allah in ya zo ki masa faɗa ya daina yi, bana son irin haka. Insha Allah zai bari takwara. Allah dai ya muku albarka tare da zuri'arku. Amin. Ummi na fita kiransa ya shigo. Sai da ta ja aji dab da zai tsinke kan sai da ta ja aji. Ummi na fita kiransa ya shigo. Sai da ta ja aji dab da zai tsinke ta ɗauka. Ina yaro na? Shine damuwa ko yaya? Sorry, ya kike? Sai da na roƙa to bana so. Afuwan amanar yaya Abu. Diyar Ammi, shalilan Ummi, aminiyar Maryamu kuma momin Abba da Abu. Dariya ta tsoma yana taya ta. Daga nan hira ta ɓalle. A nan yake buga ruwan cikinta har ya gano ba fushi Ummi ke yi da shi ba. Bayan wasu shekaru, Abu Sufyan ya samu cika burinsa inda ya zama cikakken injiniya. Abbas ya gina masa katafaren kamfani na haɗa janareto masu kyau da Abbas ya gina masa katafaren kamfani na haɗa janareto masu kyau da ƙarko. Su ma su Ayusha sun kammala karatunsu cike da nasara. Amma ba wacce za ta yi aiki saboda mazajen nasu ba su amince ba. Amma shi Abu Sufyan ya ba su dama da su zama marubuta ta hanyar faɗakarwa bisa turbar Islama, domin yana ɗaya daga cikin suka burinsa. Ya ga matar shi ta sami ilimin addini da na zamani wanda dukkanin al'umma za su amfana. Dama tun da suka kammala karatu suka dawo garin Katsina suka tare cikin gidansu mai yalwa da ababen more rayuwa. Yadda kansu yake a haɗe, haka na yaransu shi ma yake a haɗe. Maryama yaranta uku, Abul Kairi, Abdulsamad sai Amira, wato takwarar Ummi. Ayusha kuma na da biyar, Hamdan, Fadil, Shahida takwarar mominta, Marigayiya Maimunatu, sai Faisal da Auta Zara. Rukayya ta koma inda mijinta ke aiki a Niyami, ita ma yaranta uku, Walid takwara Uncle Walid takwara ita ma yaranta uku, Walid takwarar Uncle Ishaq, sai Na'ima da Nuriya. Bello sun yi aure da Laila suna zaune lafiya. Shi ma Abba ya bashi manaja na kamfaninsa da ke sarrafa abincin yara. Yammaci ne na hutun ƙarshen mako, duk yaran suna gida domin sun samu hutun Islamiyya saboda gabatarwar watan azumin Ramadana. A cikin gadin, a gefen swimming pool aka shimfiɗa babban kafet, kowa ya samu wuri ya zauna. Ya nutsu saboda injiniya Alhaji Abu Sufyan baya son hayaniya. Shi yasa in dai yana gida baka jin tari mai ƙarfi sai da dalili.
Domin kana janyo wasa, Abulkairi zai tunasar da kai cewa Daddy baya son hayaniya, yana hutawa ne. Kan dole yaro zai nutsu in har baya son bulalar Hamdal, domin shi kuma wurin hukunci ya fi ƙarfi. Yaran sun sanya daddyn nasu a gaba suna shan fruit cike da ƙaunar juna. Maryama ta iso ta zauna gefensa, ya sumbaci gefen wuyarta ya ce, ya sumbaci gefen wuyanta ya ce, "Amanar Baffa, alfaharin Hamma. Allah ya ta kwaro alkhairorinsa a cikin rayuwarki. Amin yallaɓai." Aisha ta amsa tare da zama gefensa, suka sanya shi a tsakiya. Cikin murmushi ya dube ta, ita ma ya ce, "Amanin yayi abu, Allah ya miki albarka tare da nasarori masu yankewa. Tare da nasarori marasa yankewa." "Amin Hamma." Maryama ta amsa. "Daddy, mu ba kai mana addu'ar ba." Abulkairi ya ce, "Afwan Abbana, kuma matso kusa da ni." Duk suka matso. Auta Zara ta zauna saman cinyarsa. Ya ɗaga hannun dama ya ce, "Ya Allah, ka shirya min zuri'ata, ka albarkace su, ka tsare su daga dukkan abin ƙi na fili da ɓoye, ka yalwata ƙirjinsu da tsoronka tare da son Annabi. Amin, sallallahu alaihi wa sallama." Suka amsa tare da iyayen nasu. Ya rungume su cike da ƙauna yana yi wa Allah godiya cikin ruhinsa. Alhamdulillah. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Abu Sufyan. Da fatan kun ilmantu kun kuma nishaɗantu da darussan da ke cikin labarin. Taku da karanto muku labarin, wato Hilfat, nake cewa mu tara da ku a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa bisalam.